Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe. Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji: "Kiyi haƙuri Maryam, bai dace a ce tun yanzu na nuna ke ba ga dangina ba. Na fi son ki gama iddarki, idan ya so ayi komai. Kada fa kuma ki manta Surayya ta san ki sarai, ta san kuma matsayinki a gurin illar ma maganar aure da har yanzu ban sanar da ita ba. Na fi son sai kin gama istibra'i, to kinga da zaran ta ganki ai rigima ce zai jawo wa kanki. Kiyi haƙuri, da zaran sun dawo zan kawo miki John har gida ki gan shi." Abinda ya faɗa mata kenan bayan ya sauke Abuja ya je gidanta. Ko masu sauraro suna biye da mu, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. A daddafa Surayya tayi wanka wata 2 a Kano, a san samun iyayenta ne wata 3, to ina ɗan mita Imran bashi bari don baya cikakken kwana 5 bai bayyana a Kano ba, da an yi masa magana sai ya ce ganin John ya zo. Dole dai aka tattara masa matarsa suka nufo gidansu. Ranar ji yake kamar sallah ce, ya dinga faɗa uwa da jariri yana runguma tun a mota. Ita kuwa Surayya dariya kurum take masa haka suka kai gida. A daren kuwa sun nuna wa juna sun yi missing ɗin kansu na tsawon lokaci, kuma Surayya ta ƙara yarda mijinta ya daina bariki. Sai dai wata sabuwa inji ɗan caca. A wayewar garin ne ranar Asabar istibra'in Maryam ya cika, kuma ya yanke shawarar sanar da Surayya don yin ta ta ƙare ba. Bari muga irin fim ɗin da za a aikata. Rungume ya shigo tare da John a kafaɗa, tana sanye da riga da wando masu ƙafa na coat, ta tura gashinta cikin kwankwaro ta kwantar da John bisa gadon take kanta abbansa, kana ta nufi wanda yake kwance lamo kamar mara lafiya. Ta zauna gefen gado game da dafa shi tace, "Wai ni Abban John, ko baka da lafiya ne? Tun jiya da daddare na lura jinka duk ya mutu." Ya miƙe zaune game da kallon ta taga ya ce, "Wani abu ne ke damuna, amma ban san yadda zaki ɗauki idan na kika ji ba." "Haba Imran, duk abin da ke damun ka ai ya shafe ni. Gaya min me ke damun ka, ko zuciyata ta hankalina ya kwanta." Ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa ya zura mata ido. "Aure nake son ƙarawa." Ya faɗi haka cikin ƙudundunar da fargaba. Jin abin da yayi kamar a mafarki, amma kuma ta san da gaske yake don baya faɗar maganar ƙarya. Tunda taji cikinta ya hautsina wani firgici da kanshi ya ce mata mara ta ciki sai da ta kai aiwatar da komai. "Wa zaki aura?" Shine abin da taji bakinta ya faɗa ba tare da shirin ta ba. "Kin san wacce zan aura Surayya, ba wata bace illa Maryam. Don Allah ki bani haɗin kai, zan nuna miki cewa wannan auren nawa ƙaddara ce, ba wai auren so ba." Ji tayi kamar yana zagin mahaifinta don haushin abin da yake faɗa. "Allah ya ba da sa'a." Shin abin da kurum ta iya cewa kenan. Ya rungume ta a jikinsa yana dariya game da faɗin, "Daman na san kina so na Surayya, ba zaki kawo mini matsala ba. Allah ya bar mu tare." Tana zare jikinta daga nashi ta shiga ayyana wa ranta ko daga yau Allah ya raba ta da macuci irin ka, bana ƙaran zama da kai, na barwa Maryam. Ta nufi banɗaki don jiyo abin da ke cikinta. Shi kuwa wawan ya zata har ya gama shawo kanta, don haka ya miƙe ya hau shirin don zuwa ya kai wa Maryam tashi albishir. "Ina dawowa yanzu Surayya," ya ce bayan ta fita daga banɗaki. Bata ce masa komai ba ta fita ta nufi nata ɗakin rungume da ɗanta. Bai damu da jin maganar tata ba, burinsa dai ya isa ga Maryam. Ta yana fitowa tana bin bayansa a mota ƙirar Ford 406 ya hau. To me zai hana ni ko na bisa na ci masa mutunci gaban Maryam ɗin, ko ita Maryam ɗin yadda zai yi fushi ya sake ni cikin sauƙi. Tana gama yanke wannan shawarar ta fita da sauri ta hau ɗayar motar tashi ƙirar N ta rufo masa baya. Kai tsaya wannan karon karo ya shigo gidan bisa gardume ya tarar da Maryam tana lazimi sanye da ƙaton hijabin ta. Ya zauna gefen gado yana rungume murmushin jira yake ta idar da sallah kuma.
Kusan minti 10 suka kwashe a zaune kana Maryam ta ajiye carbin ta juya ta dubi Imran daga zaunen da take tace, "Barka da zuwa Abban John, ina ka baro min ɗana? Ina fatan dai ka shafa min kansa ka." Yace na kina ƙanin ubanki ne ko kuma ƙanin uwarki ne John ɗin da kike tambayar shi? Gaba ɗaya suka yi saurin ɗaga kansu suka kalli inda suka jiyo maganar ta fito cikin mamaki da tsoro. "Surayya, menene haka? Wa ya kawo ki nan?" Imran ya ce a ruɗe bayan ya tashi ya nufe ta. Ta ɗaga masa hannu, "Kai ƙaramin ɗan iska mara hankali, mara wayo. Ba gurin ka na zo ba, na zo gurin wannan karuwar ce." Ta nuna Maryam da yatsa. "Munafuka, dole ki yaudari mijina mana, wai ke a dole kin musulunta ko dan kin ƙwace mini miji. To tsakanina da ke ba wuce in ce Allah ya isa ba. Abu na biyu kuma, da zarar na sanar da ke kin yi sa'a kin raba ni da Imran, amma abin da baki isa ki raba ni da shi ba shine mutunci na da asali na ba, wanda ke kuma baki da su. Karuwancin banza, mazinaciya mara imani, shegiya mara asali, banza jaka kurum. Ke Surayya, baki da hankali ne? Haka kurum kizo ki samu da mace har gidanta ki dinga zagin ta." Ta kalle shi sama da ƙasa tace, "Kai wawa, bai da bani da lokacin ka, na takarda ta kurum nake jira ka bani na biyo gidanmu da ita." Daga nan ta fice fu kamar iska. Imran ya bita da sauri yana kira game da magiya, amma sam bata samu. Allah yayi ruwansa bai fice gudu mota ya dawo gida a ruɗe, jikinsa na rawa. Me yasa Surayya zata yi min haka? A to zaton da ashe shigo shigo ba zurfi tayi mai. A yadda ya barta zaune bisa darduma, a haka ya tarar da ita, sai dai wannan karon kuka take yi wiwi kamar wacce aka yi wa rasuwa. "Haba Maryam, bai dace ace kin sa wannan a ranki har ya dame ki ba. Na san wallahi ɓacin rai ne ya saka Surayya yi miki wannan cin mutuncin, amma sam ba halinta ba ne ba. Me yasa ne kowa ya ƙi ni? Me yasa duk inda nake sai an guje ni? Anya kuwa zan sami inda za a so ni? Dubi cin mutuncin da Surayya tayi mini, amma wai abin da ba su sani ba, yadda take min asali nima haka nake, da guduna da ake yi yasa ni na zaɓi yin karuwanci." Zura hannu aljihu yayi ya zubo mata ido cike da tausayi, bai san sadda shima hawayen ya fara zubo masa daga ido ba, domin bai lura da wannan maganar da Surayya kaɗai cikin Maryam ba, akwai wani ɓacin ran da yafi wannan kwance a ranta. Cikin rawar murya ya ce, "Maryam, look, ya dace ki sawa ranki sanyi, kuma yau ina son ki sanar da ni ko ke wacece da abin da ya sanadiyyar shigar karuwanci har ya dasa ya sa da wanda zai zauna tsakanin mu. Idan kinga da na so ki ko wacece, to farko da ban bari an kira ki mara asali ba, don haka please gaya mini labarin ki." Ya ƙarasa cikin rawar murya. Ta ɗago idonta wadda tuni ya koma tamkar gaurayi don jiya kalaman, sannan tace, "Imran, kaga Imran, kama guduna zaka yi kaji ko wacece?" "No Maryam, babu abin da zai sa na guje ki, koda kuwa haka zai sanadiyyar salwantar rayuwata. Na miki alƙawarin insha Allahu Maryam." Ta goge hawayen da ke zubowa daga idonta, duk da dai bai daina zubowa ba yake ba, tace, "Imran, jama'a da yawa suna guje ni, har ɗan uwana masoyina ya guje ni, amma ɗan uwana na jini ma ya guje ni sakamakon cutar ƙanjamau HIV." "What ƙanjamau?" Imran ya ambata a ruɗe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Imran ya iya faɗa kenan kafin ya zuba a ƙasa sumamme. Cikin firgici da ruɗu ta zube ta gaban tana girgiza yayin da idonta ke fidda ƙwalla. "Wayyo Imrana." Cikin kuka tace faɗa don dai taga bashi da alamar farfaɗowa, ta miƙe cikin sauri ta fiddo ruwa cikin kofi ta watsa masa. Sannu a hankali yayi wata irin ajiyar zuciya ya buɗe idon shi, tuni ya gaurayar da nata, yayi saurin miƙewa zaune yana cigaba da kallon ta. Ita ma cikin ido take kallon, sai dai ita kuka take yi. Ya dube ta a firgice fal da takaici, da ƙyar ya iya buɗe baki. "Maryam, me yasa kika yi min haka? Me yasa kika ɓoye min cutar da ke jikin ki? Da kin sanar da ni da ban kusance Surayya ba, don ni na jawo wa kaina, ita nake tausayi yanzu. Shikenan Maryam, kin sa ni cuta rayuwar Surayya da ɗan da muka haifa akan me? Maryam, me yasa kika yi min haka?" Kuka ya ci ƙarfinta har numfashinta yana neman ɗaukewa, ta buɗe baki da ƙyar cikin kuka tace, "Daina faɗa min wannan maganar Imran, I am God." Bata iya ƙarasawa ba saboda kukan da take yi. Kada ki yaudare ni Maryam, kice fa tun farko kece tace Guduna ake, ko ba haka ba kace ba? Ta koma ta jingina da kujera yayin da take ƙoƙarin tsaida kukan, ta dube cikin damuwa. Imran, ka kwantar da hankalinka, yau ne zan da kai sirrin da ban taɓa sanar da kowa ba a gare ni. Yau ce ran da zan tado tsohon mikin baƙin cikin da ya daɗe yana cin raina. Ta lumshe ido game da kwanciyar jikin kujerar. Malam Dauda mutumin garin Azare ne dake can ƙasar Nijar, uwa da uba. Tun da Malam da na ya taso, sana'ar da ya ga ana yi a gidansu ita ce fatauci, don haka shima wannan karon ya haɗo kan ƴan kayansa ya zo nan garin, wato ƙasar Najeriya ta arewa, cikin jihar Sokoto. Allah ya ajiye shi cikin unguwar Ƙofar Dawanau Tarauni. Tunda ya sauka ya nemi gidan dagaci don zama, ana girmama baƙo cikin mutunci da karamci. Dagaci ya amshe shi ya bashi masauki. Yaji daɗin zama Sokoto birnin Shehu, don haka ya kwanta can. Guzurin da ya zo da shi ya fara juyawa, sana'ar fatauci yake ya gyara, sannan ya saidawa taurin ƴan mulkin mallaka. Sannu a hankali Allah ya sa masa albarka cikin sana'ar tashi da taƙaice ya ba da hankali Dauda halayensa na kirawo shi ya ce ya bashi ƴar shi Jummai. Malam Dauda yayi godiya a fili, amma a cikin ransa bai so wannan aure ba, saboda ya san halin Jummai, bata da kunya, amma kuma bazai iya watsar da dagaci ƙasa a ido ba, saboda ya riƙe shi tamkar ɗan da ya haife shi. Tunda aka yi auren Jummai da Dauda babu zaman lafiya, don kullum da kalar fitinar da Jummai zata ɓullo masa. Amma da yake Malam Dauda yana da tsananin haƙuri, dole ya kauda kansa. Shi kuwa dagaci ya riƙa ya san irin zaman da suke, don haka kullum cikin yi wa ƴar shi faɗa yake, yana kuma bawa Malam Dauda haƙuri. A cikin wannan shekara ne aka gwabza yaƙi tsakanin daular Katsinawa da daular Sakkwatawa. Allah ya bawa Sakkwatawa nasarar, don haka suka dawo gida cikin da murna tare da na ganima da suka samo ta bayan dukiya. Cikin rabon dagaci ya bawa Malam Dauda ɗaya don dinga musu hidima. Indon Bawa ta kasance Bafulatanar Katsina usuli, mai biyayya da son aiki ga son addini, don haka ya zamana duk hidimar da Malam ta koma hannunta ko ya mulki sai da ta watsa gado ta tsoma biyar. Wannan halaye ne na Indo su ne suka fizgi Malam Dauda ya tafka kogin son ta, yayi ƙoƙarin danne son don gudun abinda ke je ya dawo. Samun zuciyar ta ƙi yarda da haka, don haka bai yi ƙasa gwiwa ba, yayi tattaki har ga gaban dagaci ya sanar da shi abinda ke ransa, zai ƴanta ta sannan ya aure ta. Dagaci bai ji haushi ba, don tuni ya san da irin zaman da suke yi da Jummai, don haka ya goyi masa baya 100%. A lokacin da Jummai ta ji kwana ta ji tana masifa duk tsohon cikin da ke gare ta. Tun daga wannan rana ta ƙara tsangwamar Indo, ko ruwa ta hana ta ta sha cikin gidan. Haka cikin bala'i ta samu ta haifi ɗan saurayin ta. Shi kuwa Malam Dauda ko a jikinsa babu abinda ya dame shi da masifar ta, shirin sa kurum yake yi. Ranar suna yaro ya ci sunan Idi. Bayan an gama raɗa suna kuma aka kawo ɗaura auren Malam Dauda da Indo. Ina wuta Jummai ta jefo Indo ranar ne haukan ne kurum bata yi ba, ta ci ga bata yi ba. Tace taga kuwa yanda za a yi Indo ta haihu muddin tana raye. Ita ko Indo ko a jikinta, tunda ta san mijinta na son ta, don haka ta ɗauki ɗamarar yin masa biyayya, ta ƙara kullum da shi. A haka suka kwashe shekaru 6 har Idi yayi wayo. Cikin shekaru Ubangiji yayi ikon sa, Indo ta samu ciki. Lokacin da ta sanar da Malam Dauda, ya ce kada ta sake ta sanar da kowa, suka ja baki suka yi shiru. Sai da ciki ya ƙwari sannan Jummai ta fuskanta. Nan fa hankali ya tashi, bala'i ya dawo sabo, na safe daban na rana daban. Da yake Allah ya fita sauƙin Indo lafiya, ta haifi sankacecen ɗanta mai kama da ita. Ranar suna ta zagayo aka sanya wa yaro suna Sani. A haka ta cigaba da goyon shi cikin walwala da tsangwama har ya cika shekara 2 duniya. Yana da shekara 3 Indo ta ƙara samun ciki. Tun da Jummai da fal idonta ganin hankalinta ya tashi, don cewar ta samu bazata yarda ba a ce ita uwar gida tana da ɗa ɗaya, wato can baiwa ta zo ta fita ƴaƴa gida ba. Don haka muddin tana raye sai dai ta ga bayan wannan cikin.
Tsifa gaskiya mai shi an kwana da Jummai lafiya ƙalau aka wayi gari babu ita ɗakin cikin jini, haka aka tada tana male-male, rai yayi halinsa. Malam Dauda yayi kuka tamkar ransa zai fita, da ƙyar aka samu ya koma cikin hayyacinsa tare da taimakon addu'a. Ƙarshe dai ya cigaba da kula da rayuwar Sani wanda Jummai ke azabtar da shi. Hayaniya saka yayi a makarantar boko ta Ɓullon Jama, garin da suka dinga la'akari wannan makaranta suka ƙi kai 'ya'yansu. Dagaci shine haƙƙin ƙaddamar da jama'ar ke hannunsa, don haka ya dinga ƙoƙarin faɗakar da su, umartar duk wanda yake da ikon shi ya kai 'ya'yan shi makaranta, har da Malam Dauda. Malam Dauda bai yi musu ba, ya saka Sani da Idi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.